Su gaya ba zan su gyara. Kana faɗo daga abin da ba shi kenan ba. Wallahi tallahi.
Kai munafiki. Ina zaka?
To amma kuma ai nan kai daɗe. Ina wuni. Ina wuni.
Yanzu banda ma haɗa kai sai ka shiga mun tsakar gida.
A'a, duk ɗaya ne fa, makafi sun yi dare yau gidan kuma ainihin mata ne a ciki, kai kaɗai ne fa namiji. Ran kai daɗe, Allah ya huci zuciyarka.
Sai tashi tsaye, tashi tsaye, tashi tsaye.
Bismillahir rahmanir rahim, jikin tsufa fuska ƙuruciya. Na aikata yau.
Da ba dan Allah ya sa na shigo ba, da sai ka shiga cikin gidan.
Sabo da yi gawa da gatsini, ni ba gidan da ake mini gate ko kuma laya a ce kan na shiga. Wallahi.
Sai ka shiga man gidan?
An ce yau ka soma wannan doka da ai na zo ai wucewa nake.
Lallai kuwa na ga ka fara canza hali. Mutumin banza, mutumin wofi.
Allah ya huci zuciya.
Jiya mana yi labari an ce har da kaza ma kake soyawa yanzu.
A'a, wallahi likafa ce ta ci gaba. Arziki ya ci uban na da.
To amma ni ka bar ni a tsiyace, kana da kana dan soya mu dan doyin da kake bayarwa ake kai mun, yanzu ka daina. Me dalilin ka?
Wallahi ranka ya daɗe. Ani ne ai matsagin baki shi yake bashi abinci.
Oh.
Wallahi.
Ai, ƙara da ka faɗi haka. Hajja Miyanga.
Na'am.
Bari faɗa maka wani magana. Gobe tantan za ta shigo garin nan. Za a wuni ana aiki a gona. Saboda haka da an ƙirga samari matasa masu ƙarfi. To har da manta da kai. Sai Jantaro ya ce ka manta da mutumin ka, Hajja Mai Yanga. Saboda haka da kai sai ka shiga gaban jantan a danna da kai.
Dama ai dole a manta da ni tunda ba a sahun samari na shigo ba. Da cewa aka yi za a lissafa 'yan matan garin nan majiya ƙarfin masu ƙuruciya masu jini a jiki dirarru wa'inda za su yi gaɗa rana ya yau ko kuma inda za a je tasu. Ai da sai a sako na a ciki, amma ni ina mota tantan ai ko iska ta ce ta wuce ina ba ta taku 23 ko kilomita 72. Tunda na taho yau kai kafaɗa ta take ciwo.
Me ya faru kamar ke?
Wallahi. Doya ce guda ɗaya na ɗauko ta daga wajen titi, na rasa ɗan dakon da zai ɗauko min, haka na sungumo ta a kafaɗa ta. Ayi ba ayi ba sai da na kawo ta har gida. Tun da na shigo kafaɗa ta take ciwo, zuwa ne ma zan sha Actifed. Sai na ga abin ba zai yiwu ba, na ce bari kawai in haƙura in zauna tun da ka yi kira na.
Doya ɗaya. Tai, wannan abin takaici da yawa yake. Hai! Ho ho ho, ni mai gari. Ni mai gari. Hajja Mai Yanga.
Na'am.
Yanzu mun shirya, za ka kawo mana abin da aka soya ko ba za ka bani ba?
Wallahi ranka ya daɗe, da zan ɗauko maka wata faifa yanzu. Jiya aka yi mata rubutun ƙarshe ba a kuma ci ba. Wallahi da in na fara lissafo ma inda suka ci bashi, ni duk wanda ya ci abinci na sai ya rubuta sunansa, ya rubuta lokacin da ya ansa. Wallahi da zan ɗauko maka in rubuta in baka ka karanta. Yar gwatan mata za a yi a garin nan da sai an ce ga wata shaƙiya nan ta zama shegiyar mai kuɗi a duniyar nan. Wallahi.
Wanda ya ci shi ke rubutawa?
Cas.
Baka da jari. Duk inda hankali yake ba nan ka je ba kai.
To.
Ka san abin da za a yi? Yanzu kai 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 kai.
Kai! Ba magana ake ba ne ne?
Allah ƙara ma lafiya. Allah ƙara ma lafiya.
Ina zaune? Ina ka ɗauko ta za ta koma gidansu?
Na?
Ina ka ɗauko ta take so ta kubce?
Na siyo ne.
Kai ne ka sayo?
Eh.
A ina ka sayo?
A kasuwa.
To, matso da ita nan.
Na?
Matso da ita.
Ke.
Ka huta.
Za ta yi mai kuwa.
A'a. Ai wannan. Ka ce ka sayo?
Eh, a kasuwa.
Kai kana da kuɗin da za ka sayo wannan?
Eh mana, ina kasuwanci, ina ɗan talla.
Kana talla?
Ina ɗan talla.
Jan taro.
Allah ya taimake ka.
Duba kai. Ko ba inda kake.
To.
Na?
Ko ba inda kake. Ko za ka zancen banza. Barawo duk inda ido na ga barawo. Wani lokaci sai ya atishawa.
Wannan baiwa gado kai.
Wani lokaci ka hawaye na fitowa bakinsa.
Eh, wannan Gado kai.
Wani lokaci ya dinga ina.
Gado kai.
Ya sunanka?
Da gane barawo ne gado.
Ya to Allah ka saurare ni.
Ina jin ka Allah.
Ba na saka na mun zake mun.
Hali nake faɗa.
Ya sunanka?
Samani.
Samaniwa.
Shehu.
Ka ce doron zabo ta sauke doron zabo. Ka faɗa?
Na?
Ai ba zai faɗa.
Kama ku ya kai ta.
Na gode, Allah ya taimake ka.
Allah ƙara ma lafiya. Zo ka so ta.
Za ka sanya ko sai na zo kwara maka mari.
A kai ta ciki a yanka ta
Kai dai kai ta ciki tukun.
Allah ƙara ma lafiya.
In an samu mai abu ya zo ya tambaye ni.
Allah ƙara ma lafiya. Je ka so su to wallahi su wallahi su.
Gidan Rediyon Sunshine Albarka suke muku barka da warhaka.
Ga labari da ɗumi-ɗuminsa wanda ni Zubairu Abdulrahman Kasim zan karanta. A yanzu ne shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato Profesa Attahiru Jega, ya bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa wanda aka kaɗa ƙuri'a tun ranar Asabar ɗin da ta wuce. Profesa Jega ya bayyana cewa an tantance mutane 31,756,049. Mutane 29,432,083 suka yi zaɓe. A cikin ƙuri'un da aka kaɗa ne jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 15,424,921. Ita kuwa jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar PDP, ta samu ƙuri'a 12,853,162. Profesa Jega ya bayyana sunan Janaral Muhammadu Buhari, ɗan takarar jam'iyyar APC, a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'u mafi rinjaye. Ƙarshen labaran kenan daga nan Rediyon Sunshine Albarka nake ce muku mu kasance lafiya.
Alhamdulillah, Buhari ya ci, Buhari ya ci, Buhari ya Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya ci!
Jama'a, alhamdulillah, an faɗi sakamako. Jama'a karkara ku fito, abin ya matso. Nesa ta zo kusa, shekara 12 yana abu ɗaya. Allah ya tausaya mana, an sauya mana. Allahu akbar. Alhamdulillah Baba Buhari, alhamdulillah Baba Buhari. Zan je in taya manyan mutane munna. Ha mu ma ba zan bar shi a baya ba, har ƙofar famfo zan je in rawar gada. Ba zan bar Malam Ɗan Amina a baya ba, sai na je na yi masa munna. Ba zan bar Honorable Ɗanlami ko ba a baya ba, wallahi sai na je neman munna, ko gida ko daji. Nasara ta samu.
Kin san na gaya miki zancen nan? Na gaya miki na ce mahaƙurci mawadaci ne.
Tabbas ka gaya min.
Yan Najeriya, Allah ya kawo lokacin da kunan nan za ku warke, ga lokacin ya zo. Ha ba. Yanzu abin da nake so da ke.
Ai lokacin warkewar mu yayi.
Za mu wari lokaci, zan sai da zan auni waken suya kwano 4, zan so mana yan takalman roba ni da ke.
Allah mai gida.
Allah kuwa, idan na sai da waken suya 4, in Allah da zai so mana yan takalman roba. Kafin gari iwaye, irin kafin 6:30 nan, sai mu bi layi, mu dan motsa jini, mu dan rage gumi, mu dan rage kiba, tunda dole sabon maiko zai taho, sai mu zubar da tsohon mu dora sabo.
Haka ne.
Ko kuwa?
Haka ne mai gida, za mu ci shinkafa.
Eh, yawwa, kuma zan sai da akuyar ki guda ɗaya. Ni da ke sai Allah.
Haba mai gida, wani akuya na.
Allah kuwa. A'a, dole sai na sai wata yar babbar riga ta higa taro. Tunda ni ma nan gaba na ci gaba.
Bukata ta biya. Mai azumi mu gaya wa Allah da mu a ce ba haka ba. Allah ya ba janar. Kai! Haba, talaka dole ka ci abinci da nama kaza. Ba dai da kana ji a gidan makwabta ba, to kowa ma zai ci. In Allah da shinkafa ta dawo ₦100 buhu. Haba, malam, daga sanar da ya ci zaɓe ga wai ga ma ni'ima ta Ubangiji ta sauka. Shekara 10 kama ana gidan yari. Daga ku sai iyalanku, sai na gindinku. Haba, Allah mun gode maka.
Allah masa wani ya ci. Yau gaba ɗaya kwana za a yi a ta gargajewa. Ba na son ko sisi.
Baba Buhari ya ci zaɓe. Baba Buhari ya ci zaɓe. Baba Buhari ya ci zaɓe. Ai uwa ta wanki kai wanki ko wanki kai.
Kai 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 kai! Da Allah ku tsaya kai! Kai dakata, da Allah da wani.
Wannan malfacin.
Wallahi ni ina so in zo in gaya muku wannan abin da ya faru, ashe bawan Allah nan dan matan nan ya zo, Allah ya sa ya lashe.
An bai wa Allah ba.
Duk irin kinsa da ake da irin cewa bai yi makaranta ba, ba shi da certificate, ba shi da waye, da mu aka haɗa baki aka yi ta wannan abun.
Allah.
Ashe Allah zai nuna Allahnsa.
Wallahi.
Gaskiya ne.
Ba ruwan Allah.
Aka ce bai yi makaranta ba, aka ce bai yi da certificate, ya kasa zaune ya kasa tsaye dan bawan Allah nan.
Kai,
Aka ce mutuwa zai. To Allah ya nuna Allahnsa gahi nan ya lashe, sai mu gani. Hadda mu aka riƙa nuna mu adawa. Eh, kai hadda ni.
Don dunguma uba kai ne dai.
Ni in yi wa mutum bakin ciki wani abu ne a rayuwata.
Yawa. Kai rawa.
Wannan malafa ce.
A'a, wannan malfa ce.
Muna ta yi mata da
Malfa ce.
Na ce muku wai wannan malafa ce.
Ai wallahi na ka fasa mun kalangu da na fasa ma ba.
Kai ba na ka ka tafi.
Ka tafi Eh?
Ni kai wa da kware ko?
To ni na san na yi ma.
Shikenan.
A hayyaci na nake.
Za ka gane.
Farin ciki ne.
Uban waye ya ce a zo nan a sa kiɗa a damu mai gari da
Saboda haka wannan kuma abun ya shafi babba, ya shafi yaro, ya shafi mai hankali, ya shafi mahaukaci. Saka duk wanda yake gurin nan ta shafi shi.
To kuma kai
Idan ba za ka yi murna ba za mu suburbuɗe ka.
Aha.
ni a ai ni ba zan hana ka suburbuɗe ni ba, an mun da kware a fuska. Kai kuma ka ce za ka
Gaskiya ne.
Za mu suburbuɗe ka.
suburbuɗa.